Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, a cikin jeren gidan boys ina na rikicin kuɗi, yau ina tafa da lecture ta mai taken ƙidaya. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, kamar yadda kuka sani, kwana biyu an ji ni shiru, wallahi wata ne na Ramadan kun sani, sannan abubuwan suna ta tafiya kamar yadda na faɗa muku. Yana da kyau ka kalli mutane ka ga wane irin jarabawa suke yi, shi yasa na kira wannan jarabawa, wannan lecture tawa mai taken ƙidaya. To ƙirgen ƙirge tana kaiwa harafi na tara ne, sai dai a ɗauko ɗaya a goya a bayan ɗaya. To ɗan uwa, ka yi ƙoƙari kar ka yadda a goya a bayanka, saboda ƙidayar ake yi yanzu. Kuna ganin yadda duniya take juyawa, kun kalli abubuwan da ake faɗa muku, kun tabbatar dukkanin wani abu da za a zo a buɗe muku shi a faifai an buɗe, Allah ya sani. Ba wani abu wanda aka ɓoye muku ba don komai ba saboda a muzanta muku ko a faɗa muku maganar da za ta cutar da ku. Mentocin da suka tsaya tsayin daka shekaru kusan 6 suna ƙoƙarin muku ilimi, yanzu ya kai gaɓar da kuke rubuta jarabawa. Wannan ba wani abu bane illa ku yi ƙoƙari ku yi rubutu mai kyau, ku fita da sakamako. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimaka mana. Abu ɗaya da nake so mutanenmu su fahimta a cikin ƙidaya, ana ƙirga mu ne, kuma ƙirgin da ake yi ba a so ne mu fahimci wasu abubuwa da suke so su gudana a duniya. Ba don komai ba, ana so a yi amfani da mu a azabtar da mu. An yi amfani da mu wajen gina wani reshufflement a duniya da ake transformation na kuɗi. Na faɗa muku a baya a currency reset, dukkanin abin da ya kasance za a sauya akalan kuɗi yana da buƙatan abubuwa guda uku. A karatun baya duka mun yi. Allah ya fi annabi sani. Don mun faɗa ma mutane ba don komai ba saboda su iya tsayawa da ƙafafunsu ne. Akwai abu guda biyu, akwai mutane biyu kuma a ciki. Abin da yake faruwa shine arewacin Najeriya ba inda ya kai ta mutane da suka yi mining, 'yan baiwa, mutanen kirki. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ma rayuwarku albarka. Kun ji kira kuma kun ansa. Wannan yana ɗaya daga cikin fa'idar da muka samu. To amma me yake faruwa? Waɗanda suke so daman abin ya bar hannunmu sun yi ta inda abin zai bari ba su bari ba. Na gaya muku muna da Yahudawa guda nawa ne? Guda biyu. Akwai baƙaƙen Yahudawa, akwai fararen Yahudawa. Waɗanda ya kasance farare ne sun yi nasu, kuma duka ni da kai mun kalla mun ga rawar da suke takawa a kan nasu. Amma kuma sai suka bar mu muni muke kaɗa kalangun da kanmu saboda ta yi zaƙi mu ci gaba da kaɗawa. Yana da kyau mu karya wannan makaɗin, ba don komai ba saboda mu bar sa su su taka. Dariyan ciki suke mana, sun kasance suna mana dariya kamar suna son mu a cikin zukatansu, kuma ba mu suke so su gina ba, abubuwa ne suke so su gina yankinsu har goben jibin gata mu ci gaba da zama bayi a kansu. Na yi mana karatu akan cewa dukkanin mutanen da ake ɗaure su suna shiga hanya ne ta bashi. Inda an sa maka mari, an sa maka kaca, an ɗaure ka a matsayin bawa, yanzu da bashi ake ɗaura mutane wanda ba sa iya motsawa da kansu balle su ce za su aikata wani abu na kansu, saboda duniya yanzu ta tada hankalinta akan rikicin kuɗi. Abubuwan da suke faruwa akan haka shi za ka duba ka kalla kuma ka auna shi a mizanin hankali. Su waye Yahudawan Najeriya? Akan harka ta tafiya, Yahudawan da suke Najeriya ka san su, na san su. Ba wasu Yahudawa wanda ya kasance wanda suka shiga cikin kasuwanci suka yi katutu, su ne mutanen wancan gefen wanda suna iya yin komai. Kun san dariyan da suke mana? Suna jin daɗi ne saboda Pi an tsince shi a exchange. Kuma sun san ba mu da haƙuri, mu muke dumping. Kuma sun san ba za mu iya jurewa ba, za mu kai. Su kuma za su sa mutanensu su jibga su siya. Shi yasa har gobe da safe yake dariya. In baka manta ba, shekara 3 baya wannan mutumin shi ake yaƙi da shi akan ba zai siyar da Pi ɗin shi ba har sai ya kai adadin wannan consensus value ɗin. Ba kowa bane illa Vindicator Chidi. Yau an waye gari yana dariya yana shewa. Ya san cewa in aka tsaya a wannan lokacin a hakan za mu zubar da abubuwan da suke hannunmu. Tun daga ranar da Pi ya je exchange, shi kawai nake observing a crypto space, nake ganin abin da yake yi. Ba kowa yake yi ma dariya ba, yake murna irin abubuwan da muka tanada zai bar hannunmu. Su za su iya kamo mu koyaushe. Na yi dariya na ce mai kama kara.
Duk yanayin yadda mutanenmu za su rabu da Pi, wallahi ba su ɗiba kaso 10 a cikin kashi 100 da muke da shi ba. Ni na san ya makara. Kuma da ƙannenmu da yayyinmu da iyayenmu sun fahimci abubuwan da muke nuna musu ko da za su gane cewa a'a, kowa yankinsu yake karewa, ahalin shi yake so, ya yake so mutanen shi su tsira da waɗannan abubuwan. Duk ɓaɓatun da muke yi akan haka ne. Saboda maybe akwai inda zan je in leƙo lungu ne ku ba za ku iya zuwa ba. Akwai inda Malam Adamu Jaja zai je ya leƙo lungu ne ba za ku iya zuwa ba. Akwai inda Ubaidullah zai leƙo lungu ne wanda ku idonku ba zai je ba. Akwai inda Sarkin Yaƙi zai leƙa lungu ne wanda idonku ba zai je ba. Haka dukkanin wasu aka zo aka ce irin Coding Master. Just of recent, shekaran jiya Coding Master ya yi lecture. Ka duba abubuwan da yake faɗa akan yanayin yadda suka tsara abin. Shi kanshi zai bugi kanka ka gane cewa akwai wani abu da ake yi na sirri a tattare da shi. Saboda sirrin da suka ɗauka suna bin shi ne sau da ƙafa kuma suna yin biyayya a cikin wannan sirrin. Shi yasa code ɗin yake tafiya da sirrin. Shi yasa har yanzu ba su yi failing ba. Kuma duk abin da suka ɗaura ladabi suke mai sau da ƙafa. Mai yasa mu ba za mu yi ladabin ba? To ƙidaya. Ƙidaya ne. Abin da yake bani mamaki, mutanenmu da yawa muna kallon wani abu da muke ganin cewa wai da ba a yi haka ba da haka ne. Kar ka yadda da ba a yi haka ba da haka ne. Kai da kake waje, kafi wanda yake ciki iya kai naushi ne. Da Allah ya sa kana cikin takalman waɗannan mentors ɗin kana kallon abin da suke kallo, wallahi wallahi dole su ci takaicin abubuwan da muke aikatawa. Mu da ƙasan iyayenmu, mu da yankinmu, mu da shugabanninmu, amma an maida mu agola. Ku duba ku gani, duka ku bi tsarin ku je ku kalla ku leƙa, wallahi za ku lura bahaushen mutum wanda ya kasance a Najeriyance yake, za ka ga shi agola ne. Amma kar ka manta fa duk abubuwan da aka shimfiɗa a Najeriya da noman da kakanninmu suka yi ne aka shimfiɗa shi. Me yasa aka maida mu agola? Saboda kullum jiran siɗi muke yi. Ba mu yadda mu gina da kanmu ba, mun fi so a gina mu zo mu rusa. Kuma wannan abin yana ta cin mu tuntuni kuma har yanzu shi yake mana naso. Kuma har yanzu mun kasa gane wannan illar za ta ci mu kuma ta zo ta taɓa 'ya'yanmu. To mutane guda uku su ne a sahun farko, ga misalinsu a cikin ƙidaya fa. Na huɗunsu yana zuwa ne a ɗan rako. Mutane nawa? Mutane guda uku su ne a sahun farko, na huɗunsu yana zuwa a ɗan rako. Da Allah ya tashi a cikin mutanen da ya mulki suka yi shi na ƙasaita saboda juya akalan duniya, Fir'auna. Mulki tsawon mulkin gaske, ni da kai mun tabbatar da Fir'auna ya yi mulki saboda giyan mulkin har kallo ya ce shi Allah ne. Na biyu mai kuɗi sai aka ce maka Ƙaruna, kuma duka suka taho a zamani. Ni da kai mun tabbatar da ba wani mutumi a duniya wanda ya shigo cikin tarihin kuɗi ko ya kasance ya amsa kira irin na kuɗi kamar mene? Ƙaruna. Sai ilimi aka ce maka mene? Hamana. Waye suke zuwa kuma a 'yan rako? Talakawan gari. Yanzu ka kalli Najeriya, dukkan mutumin da yake da mulki me yake da buƙata? Masu kuɗi a tattare da shi. Auratayya ma su suke haɗa 'ya'yansu, sai ya kasance suna ɗauko mai ilimi saboda executing shi ya iya rubutawa. In za su yi biki ana gayyatan ka sai dai ka je a ɗan rako. Inda ake tsara musu abincin da za su ci ma kai baka isa ka je gurin ba. Kwanon abinci ne ake jerawa wanda za su zo zuba da kanka, za ka ga akwai polisawa da suke zagaye da gurin. Saboda in aka bar ka kai za ka yi wawa ne. Wannan mentality ka je ka bibiya rayuwa cikin tarihi ka kalla ya abin yake kasancewa. Haka ne. So kar ka yadda abin ya zo ya ci gaba da zama a kanka. Kamar yadda suka wadata. Na gaya maka abubuwan da suka faru a duniya a baya za su zo su maimaita kansu ne. Ɗan sarki da aka ce ka ba da yaron ka ya je makaranta sai ya ba da ɗan bawa, ɗan bawan ya zama shugaban ƙasa, shine gwamna, shine minista. Yau da suka ankara cewa bokor tana ba da abin da take badawa, sai suka je suka zagaye bokon, sai ya kasance ɗan kaɗan talaka ma bai da damar da zai iya zuwa bokon. Ni na yi makaranta inda za ka ga kujerana da ɗan minista, wallahi. Na yi makaranta ga kujerana ga ɗan darakta. Na yi makaranta ga kujerana ga ɗan famsec. Na yi makaranta ga kujerana ga ɗan hamshaƙin mai kuɗi. Ni na yi karatu a haka. Kai ka yi? Yanzu ina makarantarsu take? Hatta jami'o'in da suke ginawa ma nasu daban da naka ne. Kai kana can ana yajin aiki, su ba a musu yajin aiki.
Makaranta nursery school for registration a Lekki a Lagos, abinda ake kira one of the British primary schools, abinda ake biya registration of a nursery class student wajen naira miliyan 20. Nawa ake koro ɗanka kuɗin makaranta? Sun kankange gefen ma, sun tsara yanayin conducive environment ɗin da ya kamata ɗalibi ya samu. Zaka ga a bayan ajin shi ma ana yin kashi. Malamar shi da za ta zo koyar da shi za ta zo tana yin kitso a makaranta, kuma ana koyar da ɗan. Saboda mene? Ku ne mutanen sahun huɗu da kuke zuwa a cikin kori. To bai kamata ku zauna ba. Duk halittar da Allah ya yi a duniya, ba wata halitta da Allah bai shimfiɗa mata arzikinta da za ta ci ba, wallahi, wallahi. Kuma ba sun fi ku bane a wajen Allah ya musu haka, kuma ya ba ku naku, amma ya za ku yi amfani da shi? Shine to ƙidaya ne. Da ka zo ɗaya, biyu, uku, huɗu, in ka je biyar, a na taran sai dai ka ɗauko ɗaya ka goya, shine zai baka 10. Ka ɗauko ka goya, 11. Ka ɗauko ka goya, 12. Ka goya, 13, 14. Haka za ka yi ta goyawa. Amma waɗannan nambobin su ne ake kiransu da ne menene? Golden numbers. To mu shiga sahun golden numbers ɗin. In baka zo na ɗaya ba, ka yi na biyu, ɗan uwa. In baka zo na biyu ba, ka yi na uku. Ka yadda ka je na tara, kar ka yadda a goya ka a na 10, saboda kai biyu ne ƙidaya. Me nake so na faɗa mana a game da wannan abin? Da yawan mutane suna kallon abubuwan da suke faruwa a duniya wanda ya kamata mu je mu kalla. If you look at the situations, how it runs based on the dynamic formations ɗin da ake bugawa, ya kamata ka natsu ne, ka natsu. Just of recent aka ɗan yi wani manipulation, amma da yawan mutane ina gani suna ta rubutu Donald Trump ya yi selecting kaza za su zama reserve na America. Dukka idon duniya ya koma kan waɗannan coins ɗin. A awa ɗaya sai da ya kasance sun yi tripling, sorry, a awa ɗaya sai da ya kasance sun hau. Akwai Cardano ADA, akwai Ripple XRP, akwai Bitcoin, Ethereum, akwai Solana, guda biyar. Duk sai da suka tashi. Da suka tashi a wannan lokacin, yaushe suka dawo? Yanzu idon duniya ya koma kan ina? Waɗancan coins ɗin. Shugaban ƙasar Belarus, Lukashenko, yanzu ya ba da umarnin cewa za su fara mining a ƙasar su. Dukkanin wanda yake so ya mining ya zo ƙasar, suna da isasshen wutan da za su ba shi. Saboda mene? An yi manipulating ɗin shi ne. An soka mishi wata tunani, ya tafi can, amma abin yana nan. An gayyato mutanen da za su zo su yi tarayya akan abin. An ce za a yi resetting economy. Duk coins ɗin da bai da wannan versatility ɗin ba zai kasance zai iya amfani da shi akan ba. Ka tabbatar da cewa Pi Network zai buga maka role guda biyu. Magadar Alkhairi za ta buga maka role guda biyu. Shi yasa na ce maka kamanni. Pi Network zai ɗauki store of value ne. Ka je ka rubuta shi ka aje, and it's going to be circulated kamar yadda dala take. Ya dala ta shiga? Manipulation aka yi, aka shigar da dala. Kafin mutane su ankara, an ci su da yaƙi. Yanzu an ci su da yaƙi ta haka. Me yake faruwa? America ta dangana China cewa sai ta biya ta haraji na 10% of dukkanin wani kaya da zai shiga America. China ita kuma sai ta retaliating, sai ta maida ma America 10 15% na dukkanin wani kaya da zai shiga China daga America. Ƙarshe me zai faru? Za a zo a yi amfani da wani kuɗi ne wanda zai samu cross border transactions, wanda zai samu mene? Zai samu mene? Gas fee on payment. Duka ina ne za su dinga amfana da wannan abin? Baka fahimta ba? So me ya faru? Yanzu Canada tana nan tana ta tunanin cewa Donald Trump ya ce in ta ƙara magana akan tariff ɗin da ya mata, zai ƙara mata tariff ɗin da ya fi haka. Bai yiwu a ce ga baki ɗaya bankunan Canada suna aiki a America, amma America ba bankinta guda ɗaya a Canada da yake executing wani hukunci. Wannan abin ya yi sounding hankali, in ji waye? Donald Trump. Saboda ana so a yi mene? A reshuffling kuɗi a duniya. Me yasa ya faɗa wannan maganan? Saboda ku gane cewa duniya tana da wani siffa da take ɗauka ta wayo. In kana so ka ci maƙiyinka da yaƙi, ka zama dolo, ka zama wawa. Yanzu da ake so a ci mu da yaƙi, da sai mu zama dolaye. Duk abin da suke yi sai mu zura musu ido mu ga ba mu gane ba. Ai ɗan kuntukuru ba shi ke kaɗa kalangun ba. Ba shi ba ne, kawai yana bugawa ne saboda a samu zaƙin gangan. Dukkanin wanda yake makaɗin garaya, ka kalli hannun shi a hankali, sai ka ga zobe a jiki. In ba ka lura ba, za ka gane abin zoben ba. Amma shi kuma mai ɗinkin hula fa, kariya yake sawa ko? Saboda ko da hula alluran ta kuce, kar ta taɓa cikin jikin shi. Duk abin da ka gani abu ɗaya, sai ka ga yana da wani abu kariya na biyu. Ka yi ƙoƙari ka sa ma zuciyarka natsuwa, kar ka yi rawa. Saboda a fagen jarabawa, ko ka kasance ba kai satan ansa ba, a yanayin motsinka malami yana gane ka. Zai iya canza ma wajen zama. Ƙidaya ne.
Ƙidaya. Yanzu gashi nan ana ta magana, in ka bi Twitter za ka yi ta gani. Field ɗin da muke gaya ma mutane, ba ka taɓa zuwa ka faɗa ma mutum magana akan GCV ba, wai a'a, baka ga abin da za ka gani a zahiri ba, baka taɓa ba. Duk fact ɗin da zai baka akan GCV na code ɗin ya tabbata. Kawai lokaci ne ake so a executing ɗin shi, amma ya za a yi executing ɗin shi ya shiga shine ƙa'idar da ya kamata ka tambayi kanka. To me yasa suka fito da shi a haka? Ƙidaya ne. Za su ƙirƙirga ku ne. Su waye suka yi wahala ba su san amfanin wahalan da suka yi ba? Shi ne. Su waye suka shekara 6 ba su san amfanin shekara 6n da suka yi ba? Su waye suka yi KYC aka riƙe su a tentative? Su waye aka yi musu migration? Su waye aka ba su san abin da ya kamata su yi ba so sannan kuma su waye ba su creating ma coin ɗin value ba ko da a zuciyarsu? Shine intrinsically value. When you value something intrinsically, a jikinka, a cikin ruhinka, kana jin wannan abin yana da daraja dan ba zan iya rabuwa da shi ba. Da aka tashi sai aka ce ma non-conformist. Menene non-conformist? Anything that is not going to be the same as the old one is take another part of design. Shine non-conformist. To menene conformist? Conformist abin da ya kasance ka san shi wanda ya kasance decentralized ne. Bayan da za a yi a ce za a ƙirƙiri farashi, value na Pi ya kasance only few mutane ne za su yi determining wannan farashin, kuma waɗannan mutanen da aka ce ba a son hannunsu a ciki shine suke running under centralized da suke samu abu in suka so ya miƙe, in suka so a'a, ba a da buƙatan Pi ya zo da wannan siffa. Shine conformist ɗin da waɗancan suke amfani da shi. Shine da Mrs. Chengdiao Fan ta ce Pi is not conformist. You can never decide the future of it. The only thing that needs is for you to build the value in it. Shine non-conformist. Shine yan uwa, mun gane ko kuma a'a? Har yanzu da mun ce kar ka siyar ko muna ta faɗa, yanzu ba za mu gaya maka ba. The only thing abin da za ka yi, shi ɗan adam alƙalin kansa ne. Nobody is going to decide the future for you. Ba wanda zai maka deciding future ka yayi ki. You understand? You are the one to decide the future, but remember, destiny can never be hidden. Dukkanin destiny da Allah ya nufi ɗan adam da zai samu, wallahi it will never be hidden. But amma akwai mene? Mindset. Carnality is a mindset. Believeness is a mindset. Ga su nan kala-kala mindset ne. If you have reflect of the mindset, you read it deeply. Kuma menene yake ja mana? Mutanen mu ba ma son karatu. We don't want to go deep into it, mu searching mu kalla. You understand? So yan uwa, yana da kyau mu kalli waɗannan abubuwan da idon basira, sai mu ƙara tacewa mu ga me ya kamata mu. Yanzu ga Sidra nan magaryar alkhairi, kana gani an yi integrating ɗin mene? Oil and gas contract address ɗinsu a cikin mene? Ledger na Sidra. Me Sidra za ta buga maka magaryar alkhairi? Kamar yadda ka sani na ce za ta buga role guda biyu. A voice ɗina mai taken kamanni na gaya maka za ta kasance medium of exchange ne in anything relative to wani abu da suke da shi a yankin, shine man fetur. In za ka tuna, I said this. Yanzu gashi nan an yi integrating a ciki. So in kana da buƙatar misali ka siya wannan abin, za su ce suna buƙatar Sidra ne. Ina za ka dawo? Za ka zo neman Sidran dan su ne kuma suke da Sidran da ya fi na kowa yawa. Is going to be valued. It's going to be valued. So yana da kyau mu kalla irin waɗannan abubuwan, ‘yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka. Wallahi in ka kalla irin albarka da Allah ya yi ma mutanenmu, mamaki ake yi, yaushe muka shiga mining, yaushe muka yi dominating, yaushe muka yi dominating. Mu bi a hankali, kowa yana so ya gina yankin shi ne. In kana da dama ka haƙura ka bar wannan abin ka riƙe, saboda abubuwan da ake yi za ka sha mamakin irin abubuwan da ake ginawa. Kuma suna gina shi ne da gaske, da gaske suke gina shi. Saboda abubuwan da suke wakana a tafiye da abin. Duk inda kake buƙata Pi Network ya wuce wannan gefen. Duk inda kake tunanin Sidra ya wuce wannan gefen. Amma me za ka zo ka faɗa ma mutanen mu? Su yi ƙoƙari su fahimci inda ake so a dosa. Akwai labari mai tafiyar cewa zai yi wahalan gaske a ga Elon Musk bai yi tweeting a game da Pi Network ba a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. It might tweet about Pi or something like that. Zai yi wahala ka ga bai yi tweeting a kan shi ba ko wani abu da ya danganci haka. Zai yi wahala. So me ya kamata kai ka fahimta?
Yana da kyau ka gane cewa wannan abin ya zo ne, kuma yadda suka tsara shi, suna so su tafiyar da 14 of March zai kasance wata rana ce a duniya da za ta dinga zagayowa, wanda za a dinga celebrating ɗinta. Saboda sun ce they are going to distribute wealth to humanity ne. Dukkan wanda ya ga ya samu natsuwar wannan abin, ya samu farin ciki, zai yi celebrating wannan ranan, kamar yadda kaga in New Year ta zo haka za ga an taru ana ƙirga za a yi maganar New Year. So suke su ƙara mai da duniya ana celebrating wata rana wannan mai mahimmanci a duniya. Duk wani wanda yake gefen Pi Network yana da yaƙinin wannan ranar. Wani abu zai faru. Ba wanda zai iya ce maka to menene zai zo ya faru. A'a, wani abu zai faru. Amma ta ina za ka iya gane hakan? Abin da zai zo ya faru, ta inda za ka gane hakan, abubuwan da suke tafiya akan ƙa'idar inda aka ɗora abin. So ya ka yi believing akan hakan shine ake tunani za ka gani. Kuma da idon basiranka kai kanka za ka lura da abu. Yanzu Kosashi da kake ganin baya nan, mutane ba su san shi ba, ba a ganin yadda yake tafiyar da abin. An duba, an duba, aka rasa to a ina Kosashi, sai gashi yanzu Kosashi ya dawo. From nowhere mutane sun zo sun ga Kosashi. Rubuce-rubuce yake yi akan GCV fa, amma in baka lura ba, ba za ka gane ba, saboda yana rubutun ne akan coding, wanda dole sai kana da wannan ilimin na programming ne za ka iya gane haka. So ‘yan uwa Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, yana da kyau mu natsu mu kalli abin da ya kamata mu. Yanzu a cikin wannan node ɗin da suke ta wakana, wanda mutane za su kalli abin, node ne wanda aka yi upgrade guda 41. Super nodes ɗin da aka gama testing, wanda za a yi migrating ɗinsu zuwa mainnet, su ne za su yi maka executing ɗin smart contract na value ɗin da ake tunani Pi ɗin zai zo da shi. Guda nawa? Guda 41. Amma wasu kamfanoni ne suke da wannan node ɗin? Google kawai tana da guda takwas. Amazon tana da guda 13. Node fa. Digital Ocean tana da guda biyar. And AT&T tana da guda ɗaya. So they have already accept transaction payment. Kuma dukansu sun yarda cewa za su yi accepting transaction payment. Me yasa? Waɗannan node ɗin da kake gani za su baka mamaki yaushe ake so su fara running on wannan 14 of March ɗin. So anything za ka iya ganin shi ya yi reflecting a jikin Pi Network. Ko ma menene. Kawai muna roƙon Allah Ta'ala ya aje mana rayuwarmu. Allah ya sa mu ga wannan abin na alkhairi. Ba wani abu da ake zuwa ake so a faɗa maka in ba da din gashi sahihancin shi da za a gani ba. Duk abin da ake so ka yarda da shi, za ka yarda da shi ne. Ta me? Ta yanayin yanda za ka gani a zahiri. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana. To tafiya ce da ake yi akan ƙidaya. Ƙirge ne, kuma duk abin da suke ƙirgawa mun gani, mun kalla, mun ga inda suke so su dosa. Duk inda suka sa ƙafansu mu ma muna nan a gurin muna kallon su. Saboda ba zai yiwu a ce abin da muka gani zai taimaki wasu bayan Allah ya fitar da su daga cikin hali na ƙunci na ƙaƙa na ƙayi ba. Kuma ka zira ido ka ce za ka yi shiru, a ba zai yiwu ba ai. Dole ne sai mun zo mun taru, ka tarairayi wancan ya kauce, ka tallafo shi nan ya kauce. In Allah ya sa aka je kan gaɓan daɗin, shi da kanshi zai yi maka addu'a. Mun sani muna cikin yanayi da ƙunci, mun sani muna cikin matsaltsalu, mun sani kaza, mun sani kaza. Ba wani abu da wanda kake tunani kana ciki wanda yake karantar da kai baya ciki. Hasafi ma wata sa'in ɗaliban ne suke taimaka ma malami. Ka gane ni'ima da Allah yake yi ma mutane. Ɗaliban ne ma wata sa'in suke taimakon malami. So yana da kyau mu kalla, mu yi haƙuri, mu daure. Duk inda za ka je ka bi kana neman wani bayani a game da Pi, za ka ga ana cewa ya zo ne ya canza old financial system to an end. Saboda mene? The new one is coming. Za ka ga ana maganan Pi ne, Pi ne, Pi ne. Ya zo ya canza old financial system, the new one is coming. Menene za ka ji ana cewa Pi? In ka shiga kana kallon rubuce-rubucen masana a duniya wanda suka san tattalin arzikin ƙasa, ce ma mutane suke "Get ready for the new transformation anytime soon. Get ready for the new transformation anytime soon." Sai yanzu in yi shiru, ni ma ba zan ce maka get ready for the new ba. Haba ‘yan uwa. To ƙidaya. Yanzu a ƙidayan da ake yi wanda za ka je ka kalla idonka ya warwashe. Ku duba wannan yaron ɗan gidan shugaban ƙasa da ya shigo Arewa. Yana ta bin manya-manyan gidan sarauta, gidan maluma, tsofaffin shugabanni waɗanda ya kasance hamshaƙan 'yan siyasa. Da yawan kuma waɗanda suke bin bayan shi 'ya'yanmu. Me aka kawo shi ya yi? Question ɗin da za ku yi jotting a kai kenan. Lokacin da Yusuf Buhari yake kan mulki, kaga Yusuf ya yi wannan zirga-zirgar saboda ba mu da plan ne.
Abinda suka shimfiɗa, suna yi ma yaron plan ne in the next of coming election. Zai zo ya kyautata ya zuwa a ce yana da respect, yana da girma, ko lokacin in zaɓe ya zo sai a ce ai ko ba mu zaɓe shi don komai ba, za mu zaɓe shi don yaron saboda yana da kirki. Za a yi muku ɗaurin ilimi ne. Da na kalli irin abubuwan da suke faruwa, dariya na dinga yi. Za a biyo muku ta gefen da ba ku yi tsammani ba, saboda har yanzu ba ku fahimci inda yake muku ciwo ba. Just of recent aka samu kuma wai ƙasashen da suka kasance, sorry, jihohin da ya kasance su ne jihohi na Musulunci, ka ɗauki misali a ce maka ko Sokoto da Zamfara, irin su Jigawa, irin su Bauchi. Wai sun ba da hutun Isla, sun ba da hutu ma makarantu saboda watan Ramadan. Wai har a samu wani yana ɗaga yatsa yana zagin mutane akan wai wannan abin da aka yi akuyanci. La ilaha illallah. Kuma mutanenmu sun kasa saukar da yatsan fa. Saboda ba ma kallon me da wasan dare ake zuwa a taɓa mu, kuma mai shiru sai a zo a yaƙushe mu jikin mu ya jini. Kada ku yarda irin wannan ilimin da kuke da shi da waye wannan ana maganan Web3 technology za a canza duniya, ka zo ka tsaya wani ɗan banza ya ce wai zai zo ya nuna muku yatsa. Wallahi ku saukar da shi kowaye. Jihohin da ya kasance mu yanzu Kaduna da ya kasance we are mixed, an aikata haka? Ba a yi ba ai, saboda ba za ka shiga hakkin mutane ba misali ko da kana so ka yi. So amma ƙasashen jihohin da ya kasance kuma su suke da 90% za su iya yi mana. Za wannan watan mai alfarma ya mutum yake iya tashi ma ya je aiki? Ok, saboda Ramadan to corona ta zo ta tura kowa gida. Haka ake yi kawai a ta raina mana, kuma sai mu tsaya muna kallo, ba za mu iya tsayawa mu janyo mu kanmu mutunci ba saboda bai faru da kai ba. A ba haka ba ne. Duk wanda ya ce ba zai yadda da kai ba, kai ma kar ka yadda da shi. Dan mutum ya ce baya son ka, sai me? Shi ma akwai wanda bai san shi a gaba. Amma ba za ka zo cikin gidana ba kuma ka nuna min iko, ba zai yiwu ba. Ban je gidanka na tuɓa riga ba, ba za ka zo gidana ka tuɓa hula ba. Kowa ya tsaya iya abin da ya fahimta, saboda an riga an faɗi abin da ba muke tunani, an maida mu agola. Dukkan wanda ya zo sai ya ɗibo kashin shi da komai ya ce zai jibga mu arewa, kuma mu yi shiru mu jira muna kallon shi. Time ya zo da bai kamata ba. A'a, kawai duk wanda ya yi rubutu ya faɗa mana, mu ma rubutu za mu yi mu faɗa masa. Ai ba an fi ka iya rubutu ba ne ko an fi ka iya karatu. In mutum yi voice ya faɗa maka, kuma ku yi voice ku faɗa masa. Yanda ya sa kuka ji zafi, shi ma ku faɗa mishi abin da zai ji zafi a ransa. Sai ka kare gidanka ne. Yanzu gashi kana gani ana ta wata Ramadan aka sha ruwa a can, aka sha ruwa a can. Suna da plan and target. Ba sa zuwa su ga guri ka yi tunani za su yi kwanci ne ba tare da sun ga gurin akwai danshi ba. Za a yi manipulating ɗinku ne in the next time ɗin da ba za ku yi ba, saboda suwa suke bin guraren? Matasan ku ne. Waɗanda ya kasance kuna tunanin suna da kima da daraja. Wajen wa yake zuwa yana bi mutane su suna da target. Ko ba ku zaɓi uban ba, za ku iya zaɓen shi dan ɗan. Campaign ba wani wanda zai zo ya raina mana hankali. Ni mu a waye muke. So in za ku natsu, ku natsu. Saboda menene? Ƙidaya an zo an fara ƙirga ku ne. In ma za ku sani, ku sani. Ƙirge ne ake so a yi muku. Muna roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu dace. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah kuma ya yafe ya gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.